Na aka so abin da ba a taɓa samu ga ƙasa, ina yaran sun a ƙirƙiro sun ka kawo ga ƙasa, kuma an fara ganin amfanin wannan ƙungiya, ko ba gaskiya ba? To ƙungiya ta wadda ta shahi gundumar Aliero gaba ɗaya su a ƙirƙiro can Lagos, Allah ya sa ta fito gari, kuma an fara ganin amfanin wannan ƙungiya. Don kwanaki kila bara sun aiko sola guda 10, kowane gari an kai sola guda, kuma har yanzu ga tana amfani insha Allah. Da Allah ana son abin da ake so ga nan munan mazauna nan waɗanda ba mu zuwa Lagos, abin da ake so haɗin kai. Ba wai ka ɗauki abinka ka ba suwa ba, a'a, ba a son komi gare ka. Su yaran nan da a can waɗancan matahiyan nan su ga tara abinsu. Abin da nan yanzu in kamar kuna son wani taimako nan garin ga, wanda lalle kuna son a kila wani gyaran masallaci ko kuma gyaran rijiya ko wani abu, a'a, akwai wakili nan wanda an ka naɗa nan, kun ka zaɓi abin ku, shi za ku faɗa ma abin da duka so, shi za ku faɗa ma. Shi kuma in shi wakili na Lagos na nan coordinator, to shi ka kira shi mai bayani cewa ne ga abin da mutanen gari mu sun kace suna buƙata. Za ga in ka ce wurin meeting, don Allah muna son ka gabatar da wannan abin. To gaskiya wannan abin bai yiwuwa fa sai in an samu jama'a na, don mutum guda bai yin abu. Kila yanzu yana yiwa akwai nan garin ga kila wajen mutum 20 ko 30 yara wanda an ne ta kila ba a wuce samun mutum biyar ko huɗu ko fiye da haka nan rabi da ba zuwa wurin meeting. Ba wani abu na za a ba su a can ba, ko ka ba sai can ko baka ba su a can ba dai kashi shi na zafi. Duk sati na za su haɗu yaran da mai naira 50, mai naira 100, mai 200 sai ya ba su. Suna suka haɗawa idan ayyuka suka tashi da ƙasa waɗanda ake buƙata, kamar in suna ga yayi muhimmanci sai a ɗauka a wa wannan ƙasa aiki. Ba cin waɗannan abun za su yi ba su waɗanda ake yi. A'a, ganin ya kamata su haɗa kan ƙasa gaba ɗaya su yara can. Yanzu akwai ID card wanda suna ƙirƙiro su yara na mazauna Lagos. In kana da wannan ID card, to kaddara ko da wani abu ya same ka wani wuri, in kana da wannan ID card, lambobin mutane na nan rubuce ga wani ID card ɗin nan, lambobin mutane guda uku na su shugabannin can. Insha Allah in ka kira su, duk abin da za a yi ma gudunmuwa a kawo matsala ta same ka, insha Allah suna shirya wannan insha Allah. Ga ku wannan haɗin kai ne, amma bai samuwa fa sai mu da annan mun haɗa kanmu. Muna buƙatar shi kira shi yi mai bayani idan ka zuwa wurin meeting can Lagos. Kada ka ce a'a, ai meeting ɗin na haɗin kan siyasa na ko wani abu, a'a. Babu siyasa dangance da ya gance ga ƙungiya. Babu ruwanmu da siyasa. Amma fa ana yin ta, babu ruwanmu da siyasa gaskiya. Wanda duk annan idan an ka to ci gaba na aka so, a'a, in ka tashi ka wurin siyasar ka, in mun ka to muka zauna wurin meeting na ci gaba na ƙasa, a'a, babu ruwanmu da siyasa. Sai mu zauna mu yi mina na yayi ci gaba ga ƙasar mu, sai mu yi amfani da wannan. Kan mu yi batun siyasa. Batun addini kuma bai taso daga cikin ƙungiyar mu ba. Wallahi duk da mutum Kirista na, in dai ƙasar ga yake nan ƙetaren ga namu zaune, ya ce ci gaba na hika so ga dangane mu, wallahi mu muna jawo shi mu sashi. In ya to taimako na muka so, in ya tashi shi wurin nashi addini, muka mu yi namu wani addini. Shi ake so. To Allah kada mu sayo harkar siyasa da harkar addini a cikin wagga ƙungiya namu. Shi an manuhoyin mu. Sannan don Allah a ba da haɗin kai, sannan aka samu ƙarin waɗansu abubuwa a yi dangance da ayyukan da aka so a yi ga gari. Duk abin da ya tashi nan ga gari, in kuna so a kun ka taru, ila yanzu wakili ko mai gari, ila wani dattijo ya taimaka bayani, ina son don Allah a taimaka gare ku ga ƙungiyar nan. Shi kuma in coordinator na nan na Lagos, sai shi mai bayani, in bai nan kuma sai ya kira shi ta waya, sai shi mai bayani. In aka je wurin meeting, shi zai gabatar da wannan abin gaban kwamiti. Kada kuma don Allah mutum shi kasance kila ya aika korafi ne ko ya aika taimako ne, wanda kila hina yiwuwa waɗansu sun riga ku ba da nasu, sai a ce a kai zakuwa ina su yi mana cin ƙarya. Yau abin gada mun ka ce musu kila ya kai kusan sati 3 har yanzu ba su ce mana kuɗi ba. To hina yiwuwa kila waɗansu sun riga ku ba da wannan abin. To kila abin da aka so a ɗiba kila ga asusun ƙungiya babu shi, a ɗiba a baku a ba waɗance nan ga. To sai a yi hankuri a taimaki waɗance ne ga kamin naku ƙuduri, sai an yi hankuri. An fahimci da magana ta? Allah kuma idan muka ƙare da wani ƙarin bayani Da wani tambaya, abin da ba a sani ba, da kuma ƙarin haske dangance da dattijawa, don saboda yaro duk abin da ya yi, to in dattijawa na ciki ya yi armashi, saboda yaro bai san abin da ga gudana ba sai dattijo ya fahimta sai dangance da abin da ake ciki. Sannan shekaran da muke gwamara an yi mana takarda ne, kowane coordinator an ba shi takarda wadda idan an ka taho nan ganga ko kuma in ya taho sai ya tara yara ko shi ta yi barka hakimi don tara mutane shi karanta musu wannan takarda dangance manuwoyin ƙungiya ɗin an ka rubuta, manuwoyinta suna a rubuce ga wannan takarda. In ba a yi ba kuma yanzu ga Allah muna son wanda ya iya karatu nan cikin garin ga Allah sai shi miƙe shi karanta mutane, da wanda ya jiya da wanda bai jiya ba shi ji manuhohinta. In Allah ya gwada muna kuma jibi rana wa yau, idan haka ya jika babban duk ko in Allah ya gwada muna rana wa yau kuwa, to Allah ba a ɗauke da kowa ba, wanda duk yana iya zuwa da Allah da cijo na yaro na babban duci muka insha Allah rana wa yau sai mun zagaye duka ƙasar da gaba ɗaya, kasance muna wanga fahimtar da mutane dangance da ƙungiya. Assalamu alaikum, na gode.
Haji Umaru PRO shine shugaban matasa na wannan ƙungiya Maurida Youth Council. Iya abin da ya faɗi haka magana take insha Allah. Don Allah dattijawan gari, muna neman taimako zuwa gare ku ga mu ƴaƴanku. Don mu ƴaƴanku ne. In kun ka ce mu yi nan, dole mu yi nan. In muna son ɗa'a ga iyayenmu. Don yau duk wanda ai yaro dole ya umarnin uba ne in ɗa ne mai imani, mai hankali. Ita wannan ƙungiyar, kamar yadda shi Alhaji Umaru ya faɗa, mazauni nan ba ta buƙatar ko sisi gare shi. Abin da take so gare 'yan aikin gari ya tashi ta aiko a yi aikin gari, ka je ka sa ƙarfin ka tankar da kai an wannan aka yi. Zagayen da an aka yi ba kuɗi aka an sa kowa ba. Ba nan ga asa kuɗi kowa, iyaka ana tunatar da jama'a ne abin da ake ciki da abin da ƙungiya ke yi da abin da ƙungiya ke so. Duk mahi yawancin mu da annan mazauna Lagos sun sani, ba ba sani ba, duk ranar Lahadi ƙarfe 2 zuwa 2:30 duk mun halara kamar yadda an kawo nan ga. In ka taho ƙarfe 3 da minti 1, akwai mai taron gate, sai ka biya naira 100. In an ka fara mitin, akwai police, akwai mai rubutu. In ka yi magana ba tare da ka nemi izini ba, zai ce ma ƙala, rubuta kawai zai. Ana tashi da mitin sai an ce ya tashi ya kira duk wanda ya laifi wurin nan, daga bakin ciyama har ya kai ga shi alƙalin mai kamu, duk wanda ya laifi sai an rubuta shi. In an ka rubuta ka sai ka ba da naira 100. In kuma so 10 ka yi laifi wurin nan an ka rubuta ka, sai ka biya naira 100 100, sannan za ka tashi wurin nan. In ka ce ba ka da, ana iya ma ahuwar zuwa rana ya ce ka ba da kuɗin. In baka taho gaba ɗaya kwata-kwata ba, ba ka kira wani daga cikin memba ɗin wannan ƙungiyar ka ce ba ka iya zakkuwa yau ga abin da aka gare ka ba, to jibi in ka dawo 200 za ka biya. Abin da ƙungiyar ga yi can mazauna Lagos, sannan na gewayenta da an waɗanda ba Lagos ba, irin Port Harcourt, Abuja da sauransu, su kuma duk abin da sun ka haɗa, ƙungiya na da account wanda ta buɗa. Duk wanda ke bibiya tare da ita, wanda adda babbar waya wanda an ka buɗa mu wannan, ya san account ɗinta. Ko wanda an nan ga ya ga shina iyawa taimako fi sabilillahi, ya aika ma account ɗin nan naira 10, duk wanda a ciki ya buɗa zai gani, ba wai mutum guda zai gani ba. In mutum ya yi 100 ga wannan abin nan, da ka aika mata naira 10, yau ka hau intanet ɗin ka buɗa, za ka ga wani ya aiko kuɗi cikin wannan youth council naira 10 saboda Allah. Ko baka faɗi sunanka ba, kowa ya gani. Ashe haka babu inda za a ci kuɗinka kenan, tunda ba mutum guda zai gani ba. Ko ɗiba kuɗi za ana, wanda ya buɗe account ba shi zai ɗiba kuɗi ba, masu ɗiba kuɗi daban. In ka ɗeba kuɗi, mai jin alert daban. Saboda ku san manufar wannan ƙungiya, wannan ƙungiya ta tashi tsaye da tsakani da Allah ana taka abinta. Babu wai inda za ka bi ka ce wai ka ci kuɗin ƙungiyar ga naira guda. Kai ne ciyaman, kai ne ma'aji. Ma'aji wai ya zage jiki ya je ya cire kuɗi. Da ya cire kuɗi, ba wai waya ta ba da alert ba. Wayar wancan za ta ba da alert ɗin ma'ana an ɗibi kuɗi cikin wannan asusun ƙungiya. In ya zo zai yi jawabi. In nawa a cikin asusun ƙungiya yanzu yana nan rubuce. Bakin naira 1 har ya kai miliyon nawa suna nan ƙasa rubuce. In naira guda an ka cire, za a kira jama'a nan wani mitin. Masu zama mitin kuna sani, kuna gani, ku ko sauki ana kiran ku, ku zo ku ga abin da ake ciki.
An ɗebe kaza, an yi kaza, an ɗebe kaza, an yi kaza. Kamar wannan hanya da kun gani wanda gabanta, kun ga an yi mata wurin ƙetara wannan. To da wannan ƙungiya da ta Makera sun ka haɗa. To ɗan abu guda da kun gani wurin 30,000 an ka yi shi. Ɗa gudan da kun gani wurin da bisa hanya wurin ga Birnin Kebbi, 30,000 an ka yi shi. Abinda ƙungiyar ga ta biya 90,000, waccan ƙungiya ta biya 90,000. Su masu yin aikin da abin gansu ya rage, su sun ka ce su ko ga nasu saboda Allah wanda sun kai shi, wanda sun kai nan ƙarshe na shigowa na shiga can cikin garin Makera. Sun yi guda biyu ne ko guda sun kai ko guda da ƙirya sun kai, an ka ce su ko wannan sun yi saboda Allah, su ma a sa su cikin wannan tahiya. Sannan ga sololi dan kuna gani an kawo cikin gari an sa, aikin ƙungiya ne. Rijiyoyi na nan ana ta gyaggyarawa, aikin ƙungiya ne. Famfuna na nan tana gyarawa, duk wanda famfon shi ya lalace ya aika ma ƙungiya za ta gyara, amma ba direct za ka yi ga ƙungiya ba, sai ka bi sawun coordinator ku da annan garin ga. Don ka zagi jiki ka ce wai bari ka je ka iske wannan shugaban matasa ka gaya mai, sai ya ce maka da wurin coordinator ku da garin ku. In ka gaya mishi, shi zai kira wannan coordinator na Lagos ya gaya mishi. Sannan in an ka aiko duk abin da an ka aiko daga can zai zo ga hannun shugaban matasa. Shi kuma duk aikin da yake zai bar aiki ne ya taso ya zo nan. Da shi da Abdullahi Ahmad, shi ne injiniya na ina yake? Ga shi, shi ne injiniya mai gyaran abin ga solar da ake basuwa. Inda zai zakkuwa nan wajen ga sa suka zakkuwa wani aiki. Don haka abin da an ma'anar wannan ƙungiya, ƙungiya ce ta saboda Allah, tsakani da Allah. Don Allah dattijawa iyayenmu maza da mata, don Allah dan annabi ne muna neman afuwa gare ku, ku hori yaranmu, mu ɗiyanku, don Allah ku ja muna kunnuwa, waɗanda ba su nan ciki, to Allah su shiga ciki. Ƙungiyar ga ta daɗe da azawa, amma in yau ka ce ka shiga ciki, da kai da wanda ya shekara 7 ciki, wallahi matsayin guda. Babu abin da zai gaya maka. Ɗan gari kake, ɗan ƙasa kake, abin da ya shahi ƙungiyar ga ya shahe ka, ko ka yi ko baka yi ba, ya shahe ka. Babu ruwanmu da cewa wai kai ka hito wani ɓarayi, ka hito wani ɓarayi, a'a. Duk bakin inda Amiru ga riƙo na Maurida, wannan kwamiti nahi ne, wannan kwamiti nashi ne. Don haka, don Allah, don Annabi, muna roƙonku dattijawanmu maza da mata, don Allah da Annabi ku ja kunnuwanmu, don mun lalace mu yanzu yara fa. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Office number 2, Kenneth Bus Stop, Kenneth Bus Stop, Maurida, Maurida. Na ɗaya, ƙungiyar Maurida Youth Council Development Association ƙungiya ce mai zaman kanta, ma'ana NGO. Ƙungiya ce mai biyayya ga magabata, shugabanni, sarakuna, iyaye da hakimai, gari da gari da dai sauransu, ba tare da nuna bambanci ba. Ƙungiya ce mai son ci gaban jama'ar Maurida da kewayenta, ba tare da nuna wariya ko ƙabilanci ba. Ƙungiya ce mai son zaman lafiya a cikin al'umma, musamman matasa maza da mata. Ƙungiya ce mai son wayar da kan matasa da su tashi tsaye domin neman ilimin addinin Islama da na zamani, domin ilimi shine ginshiƙin komai. Ƙungiya ce mai wayar da kan iyaye yara, musamman iyaye mata, musamman iyaye mata, illar aza ma 'ya'yan talla ko don gudun faɗawa miyagun hanyoyi, musamman wannan hali da muke ciki yanzu.
Ƙungiya ce mai yaƙi da shaye-shaye miyagun ƙwayoyi, wanda yanzu haka ya zama yarenmu ruwan dare, ba maza ba mata. Ƙungiya ce mai kira ga matasa maza da mata da su guji yin alaƙa da duk wanda suka samu domin gudun faɗawa miyagun hanyoyi, tare da kaucewa zama da miyagun ƙawaye. Ƙungiya ce mai kira ga matasa da su guji zaman banza ko zaman daba a matsayin abin yin su dare da rana. Ƙungiya ce mai wayar da kan al'umma da su cire ma kansu hassada juna ko ƙyamar 'yan uwa don ganin Allah ya wadata. Don Allah ya wada cire ma kansu hassadar juna ko ƙyamar 'yan uwa don ganin Allah ya wadata su hassadar juna. Ba a wucewa gaba. Wadata su don Allah ya wadata su uwanka da wani abu wanda kai ba ka da. Ƙungiya ce mai wayar da kan matasa maza mata da su guji faɗawa ɓangaren siyasa tare da ɗaukar ɓangaren siyasa a matsayin sana'a. Ƙungiya ce mai kira ga matasa maza da mata da su koyi sana'a hannu don samun abin dogaro da kai tare da rage.
Hanyar da naka yi da bai ban zuwa Lagos. Lokacin da naka zuwa Lagos da bai zuwa. To, sai Allah ya kawo mu. Yaran mu na can Lagos. Sai Allah ya kawo kaddara. An ka anshe mu burojin masin.
Yaro kai.
Ban da labari. Ya bani labari. Ƙungiya ya wata biyu duk inda muka bi, hanyar da muka bi, mun suna saka muka. Sai Allah ya sa ya yi bakwai biyu bai zo wurin ƙungiyar ga tashi. Sai ya kira ni, ya ce, "Alhaji," nace.
Bari in gama.
Ya ce, "An kira ni wurin ƙungiya." Ya ce, "Dalilin ne?" Ya ce, "Abin da ya sani da baƙin cikin wanda ya zuwa wurin ƙungiya, dalilin haka ban zuwa wurin ƙungiya." Amma sai ni ce mai, "To, abin da nake so, in ka tashi zuwa gobe, in suka kire ka cikin suka sake ka faɗa musu cewa dalilin." Ya tashi ya zo, suka tambaye, suka ce, "Gobe me aka dalilin ka kwanaki ba ce?" Suka ce, "To shi ke ka kace ka faɗa muna cewa da wannan shi ne suka cewa da shi." Ya ce mishi, "Kake zakuwa ka faɗa muna, in ka faɗa muna wannan ƙungiya tamu, wallahi ban faɗa ma in dai nan gare ta
Abin ga wanda yanzu dai ta shiga wani yanayi ne wanda sai dai Allah ya sa ta farfaɗo daga baya. To idan za a yi, za ka je wajen wanda yake sakatare, sai ka ba da sunanka, sai ka ba da wani abu, sai a yi rijista. Shikenan, daga ran nan ka zama ɗan ƙungiya.
To shine nake son in tambaya, a ita wannan ƙungiyar haka ne ake yi, ko za ka je dai ka samu shugaba na garin ku, kai mai bayanin cewa kai kana son ka shiga ƙungiya? To shine nake tambaya.
Okay. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da yake shi wannan yana tambayar dangance da wannan ƙungiyar, a ake yin ta, a ake shiganta. To shi ma zan yi mai tambaya. Allah, kai mazauni nan ne ko kuwa matahiyi ne?
Ni matafiyi ne, ina zama Lagos.
Kana zama Lagos. Alhamdulillah. In kana zama Lagos, ka tambaya ranku da annan garin Lagos. Ka taɓa zuwa wurin ƙungiyar ko kuma ka taɓa bincikar su a ake cikin ƙungiyar? To alhamdulillah, yanzu kana buƙatar ka shiga cikin matahi, kai Lagos kake. To in tun da Allah ya sa kai matahi Lagos ne, in Allah ya maishe ka lahiya, ranar Lahadi, to ranar Lahadi bakin ƙarfe 2:30 ka tai wurin ƙungiya. Ita wannan ƙungiya ba wai za ta yi maka wasu abubuwa ba ne, iyakakka in ka tai kana sabon memba, an kira duk wanda a cikin rajistan nan daga bakin na ɗaya har zuwa 200 da wani abu, ko kusan ce 300 da wani abu, duk wanda annan yana ji. In an gama, shi sakatare zai tambaya akwai sabon memba wanda ya taho. In akwai shi, mutanen gari ga cewa lallai ga wanda ya biyo mu ya taho sabo, sai a taho da kai nan wurin nan a zaunar da kai. Yadda ka ji wannan takardar ta karanta, haka za a karanta maka ita ko can. In ka ce ka ɗoka, ka aminta, kana iyawa, ba wasu kuɗi za ka biya ba, 200 ne waɗanda ka ga ana ba su a gaban idonka. Abinda take ansa ga mutum duk Lahadi 200 na shiga cikin rajista. Za a yi maka bayani. Ba ta son robbery na ɗaya, ba ta buƙatar hitina na biyu, ba ta buƙatar ka je wurin shaye-shaye. In an kama ka wurin shaye-shaye fa, ƙungiya babu ruwanta da kai, tsakani da Allah. In ka ce wurin iskancin ka can, wurin robbery ɗinka, wurin sace-sacen ka, an haka maka can, to wai kakka ce wa wurin ƙungiya babu ruwanta da kai. Kamin ka shigo ta haɗa maka ce ka ɗoka. Abinda ƙungiya ga taimaka maka, yadda wannan bawan Allah ya yi magana na mashin ɗin da an ka anshe mashi Abubakar. Abubakar ka ce mai ko? Abubakar. Sai da ya sati 3 bai zuwa wurin mitin. Ni na gan shi, na tambaye me adadin da bai nan ga zuwa mitin, ya ce wallahi kaji kaji. Na ce wannan mai sauƙi ne, ka to ɗaya wurin mitin ka yi bayani. Wannan ƙungiya za ta bi mataki ɗaya bayan ɗaya haka ga an su maka mashin ɗinka in Allah ya yarda. Kuma haka ta yi. Mai wanda ya anshi mashin ɗin ne ce in ya ba da mashin ɗin da zina uwa shi ta haihe shi. Waɗanda a can sun sani haka wanda ya karɓi mashin nan ya faɗa. Kuma an ce an ka anshi mashin wannan ba a ba da beli, mashin ya ɓace ya ɓace. Da yake Allah da iko ne na tare da mu da wannan ƙungiya. Allah ya san wannan manufar ƙungiya ba ta zalunci ba ce. Allah ya shiga ciki, mun ka tahi kai tsaye, Allah ya taimaka muna, mun kai ruwa da tsaki, ya an su mashin ɗin naira 5 bai kashe. Sai waɗanda ya ce ga su ya ba waɗanda sun kai aiki sun kace su sun mai aiki ne don Allah don Annabi. Don hakan ga ƙungiya in ka buƙa shiga, in yau ka koma garin Lagos an ka ce za a yi mitin ran Lahadi, ka tafi wurin ƙungiya. In an ka kiri kowa ya ba da kuɗi ne kana gani, ba wai kai kira ka ba da kuɗi ba. Sai ga an kira duk wanda a wurin, sai dai wanda ce bai da ko kuma wanda bai taho ba. In aka gama ce to wani na ya taho sabo mai son shiga ciki. In ka nan sai a ce ka tafi da kai da mutanen ku, za a je a tsaya a karanta ma, a yi ma bayani. In ka ce ka ɗauka ka yadda, ka ba da ɗarin ka biyu a saka cikin rajista, shikenan ka zama ɗan ƙungiya.
To, tambaya ta gaba, kamar mu na nan kenan, iyakacin mu dai mu je wajen mitin kamar irin wanda ake yi yanzu.
Eh.
Ba a buƙatan ka ba da wani abu kenan na daga hannunka ko wani abu.
Kamar nan ko can?
Nan.
A'a, wanga mitin da aka yi nan ga nan wanga ba komai aka so ga mutum ba. Shi wanga abin da aka so haɗin kai. Haɗin kai ne. Ka ji na faɗa na ce wannan mitin da ake na zagaye ba.
Ƙungiya ce mai kira ga al'umma da su kasance masu taimakon junansu, musamman ma matasa da masu hannu da shuni a cikin zamantakewarsu. Ƙungiya ce mai kira ga al'umma da ku kasance masu Isa tsaftace muhalli ko don guje ma yaɗuwar miyagun ƙwayoyin cututtuka, musamman wannan yanayi na yanzu. Ƙungiya ce mai kira ga iyayen yara maza da mata da su ƙara ba da kulawa ga 'ya'yansu, musamman mata, game da zamantakewarsu da ƙawayensu. Ƙungiya ce mai ba da tallafi ga marasa ƙarfi iya nata ƙarfi ita ma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maurida Youth Council Development Association.
Assalamu alaikum. Watan tambaya ta ita ce game da yadda ake shiga ƙungiya. Akwai sauran ƙungiyoyi waɗanda idan mutum zai shiga yakan yi rijista. Wasu wajen yin rijista ɗin nan ake ba da wani abu na yin rijista.